لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu albarka na cikin wannan gari na Dungal, a yau Ramadan 25, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan April, watan 4 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, in hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya wa Allah subhanahu wataala kasancewa a kan wannan kujera mai daraja, kujeran su Malam Rufa'i, banda rigima ba ban isa hau wannan kujera ba. Ina gode wa Allah subhanahu wataala, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya riƙe da hannuna wajen faɗan daidai, ya raba da faɗan ba daidai ba. Allah Ubangiji ya taimake ni wajen faɗan alkhairi da zai shiga kunnen ku ya amfanar da ku, ba wai ya kawar da ku ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, abinda za mu ji da ni mai faɗa da ku mai sauraro ya zama mana hanyar tsira duniya wallahi da lahira. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gamtakatar da daren Lailatul Qadar. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya sa muna cikin yantattun bayi wanda ya alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata. Da wannan nake cewa Allah subhanahu wataala ya bani iko. Yau za mu yi dubi ne game da tarbiyyan 'ya'yanmu. Tarbiyyan 'ya'yanmu. Muna ganewa? Idan muka duba muka gani cikin tarbiyya, abu meye ne yake bata mana tarbiyyan 'ya'yanmu? Wanda idan mu ɗin nan muke zaune, wanda tarbiyya kowa ya gane cewa a cikin tarbiyyar da muke magana, kaso so tarin yawa idan tarbiyyar ta lalace, shi al'umma yake lalacewa. In tarbiyyar ta lalace, mun gane, shi ne al'umman take lalacewa. Wannan taɓarɓarewar tarbiyya wanda ya dame ki ya dame ni. Amma matsalar shi ne idan an ka tashi duba cewa me ne matsalar tarbiyya, ni Juwairiya sai in ɗauka laifin in manna wa mazajenmu, ko in ɗauka manna wa gwamnati, ko kuma in ɗauki laifin in manna wa maƙota, ko kuma in ɗauki laifin in manna wani, ba na so a ce laifin nawa ne. Wanda a cikin al'umma kowa ya sani mace tana da kaso mai girma a cikin al'umma, tana da kaso mai girma. Muna ganewa? Wannan ƙalubale na tarbiyyar da muke gani yana kan kowace ƴa mace a matsayinta na ƴa mace. Ke a matsayinki na ƴa mace, ke ce kike aure, a yi mu'amala da ke, ke ce kike ɗauka, kuma a haka ba kya tunanin cewa ke ma kina da matsalolinki na daban. Ganewa? Ai mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wal asr, ya ce innal insana lafi khusr, sai ya ce illal haqqi wa tawasaw bil sabr. Allah madaukakin sarki yayi mana rantsuwa da me? Da lokaci. Allah shi kaɗai ne ubangijin da ya isa, kin gane, yayi rantsuwa da kowane abin da ya halitta. Shi ne ubangijin da ya isa lokacin da zai rantsuwa, zai rantsuwa da kowane irin abin da ya halitta. Shi ne yake da wannan ikon. Ya yi rantsuwa da lokaci, ya ce lalle mutum yana cikin asara, in ji Allah. Ya ce lalle mutum yana cikin asara. Ya ce sai dai waɗanda suka yi imani, ko illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka wasiya da gaskiya, tawasau bis sabr, suka kuma yi wasiya da haƙuri. Mun gane ƴaƴankin nan da muke magana, aka ce sai dai wanda suke da imani kuma suka yi aiki na ƙwarai ko? To waɗannan ƴaƴan da aka ɗauka aka baki amana, ƴaƴa ne wanda Allah zai tsaye da ke akan waɗannan ƴaƴan. Ƴaƴa ne wanda zaki tsaya kansu. Wallahi hidiman ƴaƴa idan kika ɗauke shi yana da wahala. A cikin hidiman ƴaƴan da muke magana da zaki ɗauka, akwai wata masifa guda ɗaya da take bibiyan mu. Wannan masifa da ya sa muka kasa yi wa 'ya'yan nan tarbiyya, da ya sa muke cikin tashin hankali, da 'ya'yanmu suka zama ɓarayi, suka zama masu shaye-shaye. Wannan masifa da ya sa 'Ya'yanmu suka zo suna sara suka, 'ya'yanmu suka zo suka zama kidnappers, suka zama bandits, 'ya'yanmu yanzu suka zo suka zama abin tir, yaranmu suka zo yanzu ba sa son makaranta, ba sa son komai, haka suna nan sun da addaba al'umma. Yanda ya kamata mu samu yanci a rayuwa, yanzu ba mu da yancin rayuwa. Ga mu nan dai muna fama, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, abubuwa da dama yana bibiyan mu. Wannan yanayi na rayuwa da ya dame mu, ya kamata ki sani cewa, in sani cewa menene matsalar. Kuma bayan Allah ya gaya mana, ya gaya mana cewa yawma la tanfa'u malun wala banun, ya ce illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani kowa ba sai wanda ya je gaban Allah da zuciya mai kyau. To abin da nake so ki sani cewa kafin ki fara duban wani, sai ki duba ki gani. Tarbiyya na farko a rayuwa yana ga auratayya. Tarbiyya na farko a rayuwa yana ga mene? Yana ga auratayya. Matukar auratayya ta samu matsala, to ki rubuta ki ajiye, tarbiyya ya samu matsala. Kuma wanda majority yau wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. Tarbiyya tana lalace ina ne? Ke zaki je ki ɗauki mijin da zaki aura, kuma kafin ki auren, ke ki auren, kina cikin gidan kina bibiyan me? Kina bibiyan inda ake lalata da ke. Wata sai ta zubar da ciki ya fi a ƙirga tukunna kafin a auro ta. Muna ganewa? Wata da auren, tana da auren, ga 'ya'ya a gidan aure, ga komi tana da su a gidan aure, amma 'ya'yan ba namijin ba ne. 'Ya'yan ba namijin ba ne. Za a je a ɗebo a kawo, a je ki je ki ɗebo 'ya'yan mutane ki je ki kawo, ba namijin ba ne. Kuma ya ciyar da su, ya shayar da su, kuma ya musu sutura, kina zaune. Ba irin wannan ba. Ya kamata mu sani cewa a cikin mahaifan ƴa mace akwai wani matsala da yake faruwa. Matsalan da yake faruwa a cikin mahaifan ƴa mace nan da nake so mu sani shine akwai wani abin da ake kira stem cell. Wannan stem cell ɗin da muke gani da cikin abin da yake gurɓata ma 'ya'yanmu tarbiyya da baki sani ba, ban sani ba. Kina ganin kaman gwamnati za a kama, ko sarakuna za a kama, ko masu unguwa za a kama, ko malamai za a kama. Barki ji inda ke kika ɓata tarbiyyar 'ya'yanki, barki ji yau. A musulunci lokacin kun sani cewa baki isa ki aure wani mijin ba. Idan auren ki ya mutu sai kin yi idda ko? Idda menene? Jini uku ko? Jini uku, wata 3 ga wanda su jinin su ya riga suka gama jini, wata 3 ga wanda bata fara jini ba, wata 3 kuma ga wanda bata jini kwata kwata ita ma. Amma matuƙar kina jini a rayuwarki, ko shekara shekara ne, jini uku ake ɗauka ko? To Turawa sai suka zauna su suna mamaki, me yasa matan musulmai idan auren su ya mutu ba za a ce musu aure ya mutu yau, tunda auren ki ya mutu, ya mutu, za ki iya aure ki ga wani namiji ki aure yadda sauran addinai suke yi ba? Mun gane? Sai suka ce bar su gwada su ga me dalili. Sai suka ɗauki wata yarinya aurenta ya mutu, sai aka gwada mahaifinta. Ana gwada mahaifanta sai aka ga maniyin wannan ɗa namijin da ta rabu da shi yana cikin jikinta lafiya ƙalau, shuru yana nan. Wannan zanen hannuna da kuke gani, duk duniya babu iri biyu. Nawa daban ne, na kowace mace daban ne, na kowane namiji daban ne. A duniya babu iri biyu. To haka maniyin ɗa namiji ba taɓa yin iri biyu ba. Muna ganewa? Shi yasa yanzu da technology ya zo, a asibiti ake iya yin DNA a gane ɗa nashi ne ko ba nashi ba ne. Sai suka ajiye yarinyar, sai ta yi jini guda ɗaya, sai aka gwada wannan stem cell ɗin da ake faɗa da turanci. Ana gwada stem cell, sai aka ga wannan stem cell ɗin ta ɗin, sai aka ga ya sauka. Wannan maniyin namijin da ta rabu da shi da, sai aka ga ya sauka 30 da wani abu. A'a, sai ta sake jini na biyu, sai aka ga ya ragu ya kai wajen 70 da wani abu. Da ta yi jini na uku, sai aka ga jinin maniyin wancan ya ƙare. Wallahi billahi, abin da zai baki tsoro shine banda aure na musulunci ba, babu wanda ya sai kawar da shi. Banda aure na musulunci babu wanda ya isa kawar da wannan. Aure ne kawai yake kawar da shi. Idan kika je kika yi zina da ɗa namiji, kika yi zina, duk lokacin da kika yi zina, wannan digon zinan yana mahaifanki, yana bin generation 10. Generation 10 yake bi. Ba ku gane generation, bari yi bayani, kar ku ce malama ta yi turanci. Zan yi bayani. Abin da ake nufi da generation shine ba, idan aka samu ni yanzu gani nan, ni ce ta farko, na haifi 'ya'yana ba, generation na farko kenan. 'Ya'yana su haihu, generation na biyu kenan. 'Ya'yan su haihu, generation na uku kenan. Haka za a yi ta yi, a yi ta yi, haka yake bin su. Zina sai ya bi generation 10. Zina sai ya bi generation 10, sai ya bi generation 10. So that means ashe farkon tarbiyya yana farawa ne ga uwa da uba. Haka ne ko ba haka ba ne? Farkon tarbiyya yana farawa akan uwa ne da uba. Matukar aka samu matsala akan uwa, mahaifanki ya zama gurɓatacce, an ɗauke ki an tare ki a lungu, a tare ki a mota tinted, ko ki je ki na ɗauka ke wata ɗiya ne, ke ba kya tunanin cewa wayannan tsofin sai sun yi amfani da kuɗi su same ki.
Ba kya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya tarbiyyar 'ya'ya mata guda uku, ya aurar da su lafiya kalau, ana bashi aljanna. Wanda ya aurar da biyu ma aka ce haka. To guda ɗaya ma in ka aurar da ikon Allah, wanda Allah ya baka tsare amanar shi, Allah zai baka aljanna. Mun gane wannan? Wannan yana nuna mana 'ya mace tana da wani matsayi na musamman a rayuwarta. Mun gane? Shi yasa 'ya mace, kun ga abu kaɗan ne a kwaɗayi zai ɗauke ta. Mahimmancinta shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce fa in aka yi mata tarbiyya aka aure da ita, a ba da aljanna. Haka ne, ka aure 'ya mace, in Allah ya sa ki ka zo ka aure 'ya mace, wannan 'ya macen da ka aura ita kaɗai ne za a aure ta a ba namiji kuma rabin addini. Muna ganewa? Ran da aka ɗaura aure, rabin addini kan rabi za a raba addini into rabi, a ba wa mutum rabi saboda ya yi aure. Abu na uku, ki zo ki zama uwa, a baki daraja guda uku. Daraja uku ake baki a matsayinki na uwa. Sai an baki ɗaya, an baki biyu, an baki uku kafin namiji ya samu guda ɗaya. Idan kika duba kika gani, ke ya mace yanzu kin zama lalatacciya ne ko kin zama mata ce mai albarka, mai kima, mai daraja? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da lokacin kafin musulunci ya zo, bar ku ji. Ke mace nan da kike gani kika rena kanki, kika ki yi wa ƴaƴanki tarbiyya, baki san aikin da Allah subhanahu wataala ya dora miki ba. Shi yasa ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Banda imani ba za ki tara haƙƙin Allah ba. Idan kika yi aiki a mai kyau kuma ki samu aljanna dan rahamarsa. Wannan abin da ya kamata mu gane cire a matsayin ki na ƴa mace, akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala ya dora miki. Abin da Allah ya dora miki na farko, ya kamata ki sani cewa da ai lokacin babu ke ma. Ki tunani cewa a rayuwa kwata kwata a rayuwa da ba a yi ki ba, babu ke, babu labarin ki. Allah subhanahu wataala sai ya baki labari don ki tuna cewa ke ba kowan kowa bace. Don ki tuna cewa ke din ba kowa ba, za ki je ki samu Allah subhanahu wataala yana jiran ki. Don ki sani cewa akwai wanda ya halicce ki yana nan. Ki duba jikinki, wannan idon da aka sa miki, ni'iman Ubangiji, wannan idon da aka sa miki, wallahi har abadan abada ba za a sake yin sa ba. Ni'ima ta numfashi, ki duba a Kaduna na san matan da oxygen ake sa mata kowane wata na 200,000 da wani abu. Gidi ba ta isa ta zauna environment ɗin da ba wuta ba, da oxygen take rakar, sai abin ya gagara saboda abu ne na kuɗi, ta mutu. Mun je ta'aziyya da ni da Mama Arabi, mun je ta'aziyya wani guri, suna zaune, ta numfashinta yana ɗauki, an sa mata oxygen, da aka oxygen ɗin nan yana failing, wallahi bai kin mutu ɗaya ba ta mutu. Ke kwa numfashin nan, kina jin numfashin nan ne a haka kawai a free, ba kya biyan Allah fa. Sai Allah ya ce miki wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci mutum da aljanna sai kawai dan mu bautata wa Allah. Ya baki numfashi kyauta, ya baki ido kyauta, ya baki lafiya kyauta, ya baki miji kyauta, ya baki 'ya'ya kyauta. Wannan dukkan ni'ima ce wanda Allah ya baki. Sai ya ce kuma shi bai halarci mutum ba dan kawai sai dai a bautata masa. Ke kuma kin ce ba za ki bautata masa ba. Sai Allah ya ce halata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Yace inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafura. Inji Allah. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari akwai wani zamani can da aka yi baki tunan yau there were nobody. Babu kowa, babu halitta sai ubangijin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Babu halitta, ba kowa sai ubangijin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Baki tunani ba ya aka samo ki? Na biyu, sai Allah ya zo ya halicci Annabi Adam da yumbu, sai ya zo ya halicci mutum. Ya halicci mutum da game da gurbatan mani, mani na ɗa namiji da mani ya mace. Ya sanya musu me? Ya sanya musu ji, ya sanya mana gani, muna gani. Mu duba wannan ni'ima, sai Allah ya gaya mana ya sanya hanyoyi guda biyu, in ma mu gode wa Allah ko in ma mu kauce wa Allah. Babu ruwan Allah. Allah ya gaya mana ai. Ya kuma yi wuta ya aljanna. Ya gaya mana labarin wutan jahannama, ya kuma gaya mana labarin aljanna. Wallahi duk labarin da ake na wuta, na rantse muku da Allah, idan an ce wannan ta ci amanan ki ko ta lalace ko ta yi kaza, ba za ki yadda ba sai kin gani da idon ki. Duk labarin wuta da ake da aljanna, sai ran da kika ga da idon ki zaki gane me yake nufi. Wannan ke kina gani kaman wasa ne, baki yadda ba, baki yadda ba, kina ganin kaman wasa ne. Ni'iman ma wata ma ba a famfance ta ba sai kin je ki gani. Abinda ido da baki ba za su iya ba da labari ba suna nan. Wannan yanzu an zo an yi an gama. Ke yanzu a matsayin ki na musulma da Allah subhanahu wataala ya sanya miki duka wannan ni'ima, sai ya baki amanan jikinki. Idan nan amana ne, hannun nan amana ne, kafan nan amana ne, al'auran nan amana ne.
Wannan al'aura sai ya tsaftace shi. Ki duba ki ga irin tsaftar da Allah ya yi wa ya mace. Za ki je ki fitsari, idan kika je kika fitsari, tsarkin wajen nan ake yi, wannan cikin lactic acid da kike da ciki a cikin al'auran ki nan, sai Allah ya sanya shi mai tsarki, ba sai kin kwagule shi ba. Jini idan ya biyo ta wurin, ran da jini ya ɗauki ya tsaftata. Ran da kika yi fitsari, fitsari ya bi ta wurin, ran da fitsari ya gane kika yi tsarki, wannan wurin ya sake tsaftace shi. Wannan halitta na Allah ne ya yi miki haka, ya sanya ki wata irin mace a lulluɓa ki. Lokacin fa, lokacin jahiliya, Allah subhanahu wataala ya yi wasu mata a zamanin jahiliya wanda ke a matsayin ki na ya mace, wallahi tallahi a lokacin baki isa a baki sadaki ba, ba kya gado, sai dai a gaje ki. Mace a lokacin ko haila kike, sai dai ki bar premises. Haila wannan idan kike, ba kina haila yanzu har ki tsaya jikin masallaci ki ji wa'azi, ko kuma kina haila ki zauna har ki zo ki je mijin ki bashi tuwo. A lokacin koran ki ake daga gida in kina haila fita da ke. A lokacin mace idan an gaje ta, kasuwa ake kai ta ai mata galan-galan. A lokacin mace, ki sani, baki da yanci, baki isa bane, baki isa ba. Balle a wani baki sadaki wai auro ki, balle wai a baki gida, a baki muhalli, a baki waye ya mace lokacin? Waye ya mace? Har Allah ya bamu labari a wata aya yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa, ya ce zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, ya ce amisuku ayamsuku ala kuna am yadsuhu fi turab, ya ce ala sa ma yahkumun. Lokacin kawai in aka buɗe baki aka ce an haifa ya mace, kawai a zo a samu majalisin maza a ce ma wani daga cikin su yau an haifa ya mace. Ana faɗan haka shikenan sai turnike fuskar sa, ya turnike, ya tashi ya koma gefe, ya fara tunanin ya zai da wannan ya macen, ya ɗauke ta ne ya je ya binne ta yadda aka saba binnewa, ko kuma ya bar wannan ya macen ya je dinga azabtar da ita yadda aka saba. Wannan makoma ta yi muni, yana jin baƙin ciki a ransa saboda an haifa wannan ya macen, baya son ya mace. Yanzu kin samu yanci, sai ga musulunci ya zo ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arufu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ce ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah bai ce mace ba, bai ce namiji ba. Ke da kike neman yanci kina cewa ai abin da namiji zai iya yi zaki iya yi. Ai musulunci ta baki yanci. Lokacin da kike nan ake wulaƙanta ki, lokacin da baki san mutum dan adam ba, aka bata ki, aka yi waye, lokacin fa you were nobody. Musulunci ya zo ya baki wannan, sai ya gaya miki ma don ya tabbatar miki da cewa ke mace ce mai kima, mai daraja, mai martaba. Me musulunci yayi? Sai bai ce idan kin yi ibadanki, ibadanki ragagge bane. Zaki jini, zaki aihu, wannan jinin da kike shi ma ibada ne wanda Allah ya dora miki, bai dora wa ɗan namiji ba. Haihuwan da zaki ba kya sallah, shi ma wannan ibada ne mai zaman kanta. Domin yau ko da bakin wasa aka ce ɗa namiji ya ɗauki ciki na minti 1, na rantse muku da Allah ba zai kai labari ba. Ke ce wanda aka sa miki wannan mahaifan, za ki iya ɗaukar ciki, ɗan mutum ya rayu a cikin ki wata 9, wani ma fiye da wata 9. Bar ku ji, mafi ƙarancin ciki shine wata 6, mafi yawan ciki a jikin mace shine shekara 5. Eh, ba ku taɓa ji ba ko? Eh, mafi ƙarancin ciki a jikin mace ba wata 6 ne. Mafi ciki mafi yawa a jikin mace shekara 5. Shi yasa ake ce akwai kwantaccen cikin ai. Kun gane? Ma shekara 5 mace na iya riƙe ciki a jikinta shekara 5. Akwai ɗan da za a haife shi, akwai ɗan da za a haife shi zaki samu shekararsa 2 a ciki. Shekara 2 kafin a haife shi. Akwai kuma ta yi rayuwa da shi a ciki. Mace wasa ne? Ke kin ɗauka darajar da aka baki haka ne na wasa ne? An baki wani dukkan wannan baiwan da Allah ya miki baki sani ba. A cikin yanayi sai Allah subhanahu wata'ala ya barki a sallan da zaki, a karatun Alkur'ani, ba a rage miki komai ba. Sai Allah ya gaya miki don ki tabbatar da cewa shine ubangijin adalci, ubangijin da baya zalunci. A matsayin ki halittar ki ke ne na ƴa mace, ke ce aka yi ki abun sha'awa, wanda aka halicce ki wa ɗa namiji zai ji daɗi da ke, ya aihu da ke, ki wa yara tarbiya. In ya je ya ɗauko zafin kashi zai dawo gida ya samu mace. Shi yasa aka miki wani irin halitta, aka sa miki fuskanki da tafuka hannunki ba su zama al'aura ba, amma any other place a jikinki al'aura ne. Aka nuna miki irin suturan da zaki sa. Sai Allah bai bar mu haka ba, sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa me? Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain, inji Allah.
Ya ce, ya kai Annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mumunai, da mata mumunai. Ya ce su rufe jikinsu ta yadda za a gane su. Duk yadda aka ganki, idan dai mata ce musulma mai mutunci, kin rufe jikinki, an san kina da mutunci. Idan aka rufe jikin nan, ba za a cutar da ke ba. Allah ya kare hijabin da ba za a iya cutar da ke ba. Ya rufe, sai da in kin zama ballagaza, kina amfani da hijabin ki je ki sata ko ki je ki zina. Amma wallahi, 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 idan kin tara hijabin ki yadda Allah ya ce ki tara hijabi, wallahi billahi babu wanda ya isa ya wulakanta ki. Allah zai tsare miki mutuncin hijabin ki. Amma yau ke da auren ki, uwar ƴaƴa, kin keta kin tafi, wani ƙato yana hawan ruwan cikin ki. Ki tafi gona a kwantar da ki a ƙasa, ki je lungu a kwantar da ki a ƙasa saboda a baki ₦200. Ke wannan amana da yake jikinki yafi ƙarfin wannan. Ke mace zai zaki zo wuri, tsoho ya zo da mota, ya gama garmo dan shi, baki wari, jiki wari, ya zo yana neman ki waye baki kuɗi. Ke kin san abin da kike losing? Kin san abin da kika zubar? Duk duniya, does anybody want it? Idan zai baki abin da yake cikin duniyar nan gaba ki ɗaya dan yayi zina da ke, wallahi he doesn't want it. He doesn't want it at all. Babu ɗa namijin da ya sai miki haka, wallahi he doesn't want it. Saboda haka sai tarbiyyar mu ya zama bazar bazar. Da muna da security. Duk lokacin da aka ce kina birni zaki zo ƙauye, to akwai security. Ke ki toro a turo jikoki su zo wurin kaka, a je a kai su gona, a cire musu 'ya'yan itatuwa, baba ya zo na ya ba su labaran rayuwa, ya gaya musu yadda ya rayuwa, yadda ya tara mutuncin shi. Ki ga yadda ake mutunta iyaye da kakanni. Amma yanzu ki duba ki gani, a ƙauye sai ki ga tsoho da yarinya karama yana zina da ita. A ƙauye tsoho ne wallahi sai ki ga yana zina da yarinyar mutane. Tsaffin ma yanzu sun ajiye kambun tsufa, su ma sun shiga layi, kar yara su ji labari, saboda wannan ya shige ƙauye, shi ma ya shiga ƙauye. Ke kuma ɗan abin da ya rage miki da zaki tsaya ki kare mutunci ya baki kare ba. Ya sallar ki yake? Ya azumin ki yake? Wani irin tarbiyya ke ba yaran? Me kike faɗa? Sai aka samu matsala. Matsalan da aka samu a cikin wannan da yau ya kamata ki gane su ne wayannan matsalan da zan fita zan faɗa. Matsalan shine ya kamata ki san daga inda zaki fara gyarawa. Matukar baki gyara ba, to wallahi ki rubuta akwai matsala. Wannan shine darasin mu na wannan Ramadan din. Idan kika gyara, to zaki samu mafita. Dama ke ba kowan kowa ba ne, ba kowa ba ne. Zaki zo ki mutu, ki je ki game da ubangijinki. Idan kika gyara, kin samu tsira duniya da lahira. Sai Allah ya ce mana, innan nafsa lam ammarata bisu illa man rahima rabbi. Innan nafsa lam ammarata bisu illa man rahima rabbi. Lalle zuciya wannan da muka ga aka sa mana shi, zuciya baya umarni da komai sai mummuna. Zuciyar da yake jikin dan adam da Allah ya sa mana ba baya umarni da komai sai mummuna, sai dai wanda Allah ya so shi, ya ji tausayin shi, ya shiryar da shi. Muna gane wannan? A cikin yanayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka. Wannan tsokan da take jiki, idan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokan ta ɓaci, dukkan jiki ta ɓaci. Sai ya ce mana ina ne? Almajirai ne ana. Sai ya ce mana ina? Ya ce mana zuciya. Haka ne ko? Ya ce ku saurara, ala, ya ce wa huwa alqalb, ita ce zuciya ko? So ashe duk abin da kike yi a rayuwarki, matuƙar zuciyarki mummuna ce, to tabbas akwai da mummuna. Zuciyar nan malamai sai suka raba shi, suka kasa shi kashi nawa? Kashi uku. Malamai sai suka raba shi nawa? Kashi uku. Muna ganewa? Shi zuciyankin nan guda ɗaya da kike ganin sa kashi uku ne. Yanzu zan yi bayani sai ki gane wani irin zuciya kike da shi da zaki iya wa ƴaƴanki tarbiya ko ba zaki ba. Zuciyankin nan da yake baki sign da zaki wa ƴaƴanki tarbiya idan zai yi ko in ba zai yi ba. Allah sai ya gaya mana ko qalbul salim. Akwai qalbul salim, shine wanda Allah yake cewa yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani mutum ba. Ke wannan ƴaƴan da suka je suka yi sata, suka je suka yi zina, ƴaƴan da suka je kike alfahari da sunan, kike waye, kika ɓata tarbiyyar su, qalbin salim. Ranan da ƴaƴa da dukiya ba za su amfane ku ba, sai dai wanda ya zo gaban Allah da zuciya kubutacciya. Wannan zuciya kubutacciya da muke magana ita ce zuciyar da za ta kai ki, ba za ta kai ki ga halaka ba. To wannan irin zuciya ne kubutacciya? Allah subhanahu wataala sai ya ambace mace mumina da wawiya. Mace mumina ba sai aka ambace ta da wawiya. Bari ki gani, ke da kike gani kaman tana wawanci, bari ki ji. Mace mumina ita ce wacce ba za ta iya mai da zagi ba. Tana kunyan mutum, tana kunyan Allah. Wallahi tana jin kunyan iyayenta, tana jin kunyan mijinta, tana jin kunyan malamanta, tana jin kunyan dattawa a unguwa. Ba ta so a ganta tana dambe, ba za ta iya yi ba.
Ba za ta iya yi ba. Ita ce wacce ba za ta iya barin a ga al'auranta, a ga jikinta a buɗe, tana buɗe jiki tana tafiya a lalace ba, ba za ta iya ba. Ita ce wacce a ɗaki ita kaɗai ba za ta iya wasa da al'auranta ba, balle wata mace ta taɓa mata, balle wani namiji ya zina da ita, ba za ta iya ba. Ita ce wacce magana wannan sai ta tauna kafin ta yi. Ita ce wacce idan an kira sallah nan da nan za ta je ta yi sallah. Wannan mata mumina ita ce wacce take tsoron Allah, take tsoron gamuwa da shi. Ita ce wacce take sani cewa akwai ranar da za ta koma a kabari. Ita ce wacce take taka tsantsan da rayuwa. Mun gane wannan? Ita ce wacce tana nema ta kuɓuta, ba za ta iya zuwa wurin boka ba, ba za ta iya tsafi ba, ba za ta iya ha'inci ba, ba za ta iya zalunci ba, ba za ta iya hassada ba, ba za ta iya ba. Tana tsoro. Ita ce wannan muminan mata. In an zo an gaya mata gulma, abin da za ta yi addu'a sai ta ce Allah Ubangiji ya shirye su. Idan aka yi abu mummuna, ta ga abin da ya lalace, addu'a za ta yi, Allah Ubangiji ya shirye su, ta musu addu'a, Allah Ubangiji ya yaye musu masifan da suka shiga. Ba tana murna tana Allah Allah ƴan uwa sun shiga masifa ba. Mun gane wannan? Sai na biyu shine zuciya mai umarni da mummuna. Wannan zuciya kuma da yake umarni da mummuna akwai matsala. Zuciya mai umarni mara lafiya. Zuciya mara lafiya. Yanzu gashi nan duk wanda ya shigo masallacin da zai ɗauka duka mu muna jin abin da ake faɗa. Na sani banda Ramadan zai wahala taro matan Dungala ka su taru. Haka da ko ba haka ba ne? Eh, kun fi kowa sani ai. Ku ne matan ai. Ana cewa a zo ƙarshen wata wata, wata mata zaki gani haka? Wani mata za ki gani haka? Wata ce Allah za ku fito. Muna ganewa? To wannan shine yau yanzu an zo an taru a nan. Amma dai idan zuciyarki na da rauni, yanzu ba kin ji ana cewa Allah ba, saboda mala'ikun Allah sun zagaye wannan masallacin da ikon Allah. Muna ambatan Allah, kina ji, kina ganewa da izinin Ubangiji. To sai ki sa a zuciyanki Allah subhanahu wataala ya taimake ki, abubuwan da suke yi mummuna Allah ya kauda shi. Kina fita daga masallacin nan sai ki gaba daga wata kawarki. Za a je kiɗan kalangu, za a je rawa. Sai ta ce miki ku zo ku je wurin kalangu. Ke kuma sai kika ce a'a ni gaskiya ba zan je. Sai ta ce miki da Allah dan kwana ɗaya me zai yi? Ke kwana ɗaya me zai yi? Ki zo mu je kawai, ki je ki kada jikinki, ki wata ya ki huta. Yaushe kawai dan kwana ɗaya me ne zai faru da kwana ɗaya? Allah ki zo mu je. Sai kika bi ta, kinga kin samu zuciya mara lafiya. Zuciyarki ya zama mai ciwo. Mun gane wannan? Idan ƙawarki ce ta gaske, ƙawarki ce ta gaske, da ta tuna miki Allah. Zaki yi biki ko zaki wani abu, sai dai ta gaya miki ce wannan haramun ne, wannan ne daidai. Misali. Kin gane wannan? Zaki je ne kin yi kwalliya da saba ma musulunci, ba za ta ce kwalliyan yayi kyau ba. Sai dai ta kira ki ta ce wacce ya na ganki yau haka? Me ya faru kika irin wannan kwalliyan? Muna ganewa? Tana tunatar da ke Allah. Tana tunatar da ke Allah. Ƙawa za ta kai ki aljanna, za ta kai ki wuta. Akwai ranar da za a zo ana janin jaka tsakanin ƙawaye da abokanai. Ana nan ma tukunna a jahannaman ma an kai su suna janin jaka. Suna cewa ya wailata laitani lam attakhidh fulanan qalila laqad adallani an dhikri ba'da izjani. Ya kai tona, yana ba wa kansa laifi ko kina ba wa kanki laifi. Ya kai tona da ban riƙe wacce ko wane ya zama mun aboki ba. Hakika ya batar da ni ko ta batar da ni lokacin da ambatan Allah ya zo mun. Ambatan Allah bai zo miki ba? Baki samu Qur'ani ba? Baki samu hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Baki samu al'umma masu karantarwa ba? Baki samu malami da yake karantar da ke ba? Ke ko malam Dungal, wallahi malam Rufai sai ya tsaya gaban Allah akan ku. Bai gaya muku ba? Bai gaya muku ba? Baya kai komo a kanku. Kina ganin ba zai shaida ba, za a kira shi ai. Idan kin ce bai miki bai yi ba, malam Ruka za a zo a sa fim din kina kallo lokacin da malam Rufai yake karantar da ku, za a nuna. Za a nuna. Ai ko Allah ya ce waltakum minkum ba ummatun ko tad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun, inji Allah. Yace ku kasance a cikin ku akwai wasu al'umma, cire wasu al'umma ko wayanda suke kira zuwa ga alkhairi. Wannan al'umman suna kira zuwa ga alkhairi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Wayannan su ne masu babban rabo. Yanzu a nan ƙauyen babu mai hakimi? Kuna da hakimi a nan? Kuna da masu unguwa ba? Akwai mai unguwa nan ba? Akwai malamai a nan? Akwai dattawa a nan? In an samu matsala na aure na waye, wasu ake kaiwa?
Haka ne? Da ba sa nan ai za a zauna kara zube. Idan an samu matsala na addini, a kira Malam Rufai su zo su ja aya. Haka ne ko baka ba ne? In an samu da ba su Malam Rufai, wani irin society za mu samu lalatacce? To Allah ne ya faɗa. A cikin gida ana samu mace idan za a aurar da yarinya, ke ma matsayin ki na ya mace, akwai wanda ake kawo miki ki mata huɗuba. Ba irin huɗuban da ba, ba irin na da ba, huɗuba mai hankali, huɗuba mai ilimi. Ba yi, ba yi. To ki sani cewa ashe Allah ya ɗora mana wani aiki na daban. Ai Allah ya gaya mana, kuntum khayra ummatan ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane, domin muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Mun gane wannan? Wannan shine. Yanzu sai zuciya ta uku, wannan shine zuciya mai rauni. Duk lokacin da zuciyanki ya kasa tsayuwa akan abu, wannan kawa ta jaki, babanki ya jaki, mamanki ta jaki, wannan ya jaki, akwai matsala. Cikin wayanda suke iya bata ki, ki sani akwai, kar ki ɗauka wai mamanki ne ta tsuguna ta haife ki, ko babanki ya ɗauka ya tsuguna ya haife ki. Shi yasa aka ce hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. An sa ki a makaranta ne ki ilimi don ki san hakkin Allah, hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba kun san labarin Sayyidina Umar da wata mata ɗin da suka zo, ya fito ran gadi da daddare, da uwar ya shigo, ya je ya sa aka nemi gidan su yarinyan. Gobe da safe aka zo aka kawo su. Ɗansa ne ya aure ta, ɗansa ne ya aure ta. Ta je yawon bazar bazar ne a titi ta samu miji? Eh, ba gaskiyanta ba ne da tsoron Allah ya bata miji. So ashe gaskiya kina ɗaki a kulle, wallahi Allah zai baki mijin aure, zai baki. Ba sai kin fito kin ɗaga nono da bireziya kina tawa maza gagagar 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 babazar babazar kina ta tafiya ba. Ba sai kin yi wannan ba fa. Ki kama mutuncin kanki wallahi. Mun gane wannan? Cikin su akwai iyaye. Na san uwa da uwa ce wadda ta haifi 'ya'ya, ‘yarta bata haihu ba, ‘yarta ne fa bata haihu ba. Ta ɗauki ‘yar, ta ɗauki ‘yar, ta je ta gaya wa mijin cewa za a kai ta wurin mai magani a gwada ko Allah zai sa a dace. Shi miji bai tambaya ba wani irin mai magani ne, bai tambaya ba. Saboda me? Ya yarda da uwan, ya yarda da uwan. Kun ga amana ne ko? Ya yarda da uwan, ya ɗauki amanan iyalinsa ya bata. Ta ɗauke ta inda za su je, ƙauyen da za su je, wurin da aka je ma ba a fakin mota, mota baya wucewa. Suka sauka daga mota, suka sauka daga mota, suka shiga, suka hau mashin, suka tafi. Suna zuwa aka yi sallama, aka shiga ɗakin boka. Ya ɗaya ya ce har kun zo ne? Ya sannin ku da zuwa, kaza kaza. Ya ɗauki wani ruwa ya haɗa, ya haɗa, ya haɗa, ya bata. Ya ce mata ga wannan ruwan ki sha. Allah ya taimake ta, tana shan wannan ruwan, ta ji dai kaman jiri, kaman jiri. Allah ya taimake ta, ta dawo. Saboda Allah ya taimake ta, watakila akwai azkar a jikinta, tana karatun Qur'ani, kuma akwai azkar safe da yamma ba ta bari. Sai Allah bai ba su iko galaba a kanta ba. Uwa ce wanda ta haife ta, ta ɗauko ta kai wa boka. Uwa ce. Ya ce a'a, wannan ma bai sa ki komai ba, ki ji komai ba? Ta ce ba abin da na ji. Kina gani na da kyau? Ta ce da kyau kuwa. Ba kya jin komai? Ta ce ba ji. Ya ce eh, akwai aiki. Sai sake haɗa wani zai ba. Ta ce ba zan sha ba. Ni ne zan baki abu ki musu? Ya ce wani Allah ku ji. Ni ne zan baki abu ki mun musu? Ni ne kaza kaza kaza. Ta ce mama, ke ne zaki iya ruwana miki same ni a waje. Ta fita ta batta. Mama ta daɗe bata fito ba, ta daɗe, ta daɗe, ta daɗe. Yar sai mai mashin ya ce ki ce bata fito mu tafi mana. A je a buɗe labule a duba, sai ga boka yana zina da uwarta, ido da ido ta gani, ido da ido ta gani. Ke yara yaran ki za su yi ta zama masu nagarta. Mata ne aka bata amanan ƴaƴa, uwarta ta rasu. Lokacin da aka auro ta sai uwarta ta rasu. Yarinya ta girma za ta yi aure, an siya mata kayan ɗaki, yana ta siya. To ƴarsa ce ta fari. Ke banda hasada, dan an siya ma yarinya kayan ɗaki, me naki? An siya kayan ɗaki, an haɗa kayan ɗaki, an yi waye waye, an ɗauka. Sai ta ce masa kuɗin ka zai ƙare, kai kenan. Sai ta ce mata haba, yarinyar nan ya ɗauka ko duk abin da aka mata, ke ne ma za ki ce min ƙara a mata, tunda auren yarmu ne na fari, kowa ai raban shi yake ci. Kai ta ce za ta je gida, ta je ta faffaɗa mutane auren yarinya ya tashi. Suka tashi, ta ɗauki wata ƙawarta, ƙawar ne take bada wannan labarin. Ta ɗauki ƙawa, suka kama hanya, suka je ta sami naka. Suka zauna, sun shiga jejin sami naka nan sai da suka yi kwana 3, bokan ma basu gan shi ba, saboda tsaban layi na mata, kwana da kwanaki ake don a ga bokan, saboda tsabaragen kwarewa a bokanci. Ya riga ya siya wuta da kuɗinsa. Eh, aka zo aka je, ana zuwa yana ce mata ki yi haƙuri, kun kwana biyu. Ta ce wala, ya ce ta ce mutane sun masa yawa ne. Aka ɗauko ƙwarya aka ajiye, ya ce mata ya tambayan ta yi, kuji tambayan ta yi, a yi miki aiki irin na da ko kuma a yi miki sabon aiki? Kai ta ce na da ya fi min sauƙi. Bari ku za ku gane na da. A miki aiki na yanzu, a miki aiki sabuwa ko a miki aiki irin na da? Sai ta ce a mata aiki ita irin na da ya fi sauƙi.
Aka ɗauko ƙwarya aka kawo mata, aka zuba ruwa a ƙwarya, aka ɗebi garin magani aka watsa a ƙwarya. Muna ganewa? Aka watsa a ƙwarya. Ana watsawa a ƙwarya kawai sai ga yarinyan wannan da za a aure, yarinyan mijinta nan, sai ga ta a ƙwarya tana kwance a gado da yake tana bacci da daddare. Ya ɗauki wani wuƙa da wani gashi da wani waye bata, ta caka wa ruwan, wallahi sai ga jini. Jini. Sai ce mata aikin gama ya gama. Aka bada kuɗi, sai ta duba, sai ashe ita ta kashe uwarta ma. Uwarta ma ita ta kashe ta. Shine aikin daɗin ai. Ba shine aikin daɗin ba? Ƙawar da aka tambaye ta, ke me matsalar ki? Tace a'a, dama yata ne take da matsala. Ta ce in zo in gane mata, ni zan kawo yata sati mai zuwa za ta dawo daga umara, zan kawo ta. Sai ce suka shirya da safe suka tafi. Ta ce malama, don in ga kuru-kuru na bi ta gidanta, ta muka je muka samu ana zaman makokin wannan yar, ta kashe yar. Ta ce malama, ni na san ita ta kashe ta. Ta kashe ta. Nan hanyar Gombe, hanyar Gombe, mata ne suka dawo daga hanyar Gombe suka yi accident. Ɗaya ta rasu, ɗaya bata rasu ba. Ana tambayar ɗayan, tana na shiga uku, inna lillahi wa inna, Allah ka yafe mu, tana ta sumbatu, ana ta ku kama ta, ɗauka kai ya ta ta san me take faɗa ai. Ana ta riƙe ta, inna lillahi wa inna, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ina kuka fito? Ta ce ni dai kan mun shiga uku, ni dai kan ta mutu, ta mutu, inna lillahi. Da aka kamin ɗinta ina suka gidan boka suka fito. Daga Bauchi zuwa Gombe sun je gidan Bauchi boka, kuma ta mutu. Ta mutu. Kun ga zuciya mai umarni da mummunan kenan. Iyaye ne da ƙawaye za su kai ku. Ke yanzu ran da zaki zo ƙawa ta cece ki samu aljanna, baki samu ba, kin gama ɓata rayuwarki. Muna gane wannan? Sai abin da ya biyo baya shine wayannan yanzu da kuke zaune, mijinki zai iya kai ki ga halaka. Mijin da kike aure ba zai iya kai ki ga halaka. Idan kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ki duba wani irin kwalliya ne halal, wani iri ne haram. Yara nawa muke musu tarbiyya, ki je ki kai su aure, wai akan miji, wai sai ya ce miki wai kar ta sa wai hijabi, wai gyale nake so. Kai ka isa, kai umarnin ka ne gyale. Muna ganewa? Gyale nawa ne ne? Shine ya ce a sa gyale ko Allah? Eh, ba kwa magana ne? Ban ji kun ansa ba. Oh, shine ya ce a sa gyale, eh, shine ya ce a sa hijabi ko Allah? Mun tabbatar da Allah ne ya ce a sa hijabi. Ke kin tabbatar da wannan? Amma kike siya wa yarki gyale ta rataya a wuya ta tafi hawa, tana kadar garan kirjinta duk a buɗe, kike siya mata da kuɗin ki, siya mata ta je hawa. Maza na ganin ta tsare ci, baki san Allah zai kama ki ba? Sai an jima ki zo kina tura baki ki ce an mata fyaɗe. Oh, ashe kin san Allah ne ya ce a sa hijabi, ashe kin sani? Na ɗauka kin manta ne, ashe kina sane ƙawana. Ashe kina sane Allah ne ya ce a sa hijabi. To wallahi billahi akan wannan Allah zai tsaye da ke. Akan wannan Allah zai tsaye da ke. Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ya ce wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wayanda kuka yi imani, inji Allah, ku tsiratar da kawunan ku. Allah ya gaya mana, ku tsiratar da kawunan ku, ya ce da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wuta ne wanda Allah ya shekaru 3000 yana hura ta. Shekaran yinin Allah guda ɗaya shine shekarun duniya 1000. Muna ganewa? Muna ganewa? Ki duba ki gani, yinin Allah ɗaya shine shekarun duniya 1000. Shekara 3000 Allah yana hura jahannama. A karan farko aka hura ta tana jajazur, aka sake hura ta na shekara 1000 tana fari, aka sake hura ta na shekara 1000 tana baƙaƙirin. Ta kai karan kanta wurin Allah subhanahu, wutan da kanta tana cin kanta, azaba ya ishe ta ita karan kanta, dan wuta tana da rai. Ta kai karan kanta wurin Allah subhanahu wataala, ta gaya wa Allah cewa ita tana sashinta na cinye sashinta. Time yayi ko? Muna gani sashinta na cinye sashinta. Aka je ta roƙi Allah subhanahu wataala ta yi numfashi, aka bata numfashi sau biyu a shekara. Tsananin zafi numfashin jahannama ne, tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Muna gane wannan? Ya kamata mu gane wannan. Sannan a gurguje, da yake time din ba yawa kuma gashi an ce lokaci yayi. Shi wancan zuciyan kuma wanda yake umarni da mummuna, kwata-kwata zunubi ya riga ya mamaye shi, ya rubuta, ya rufe shi. Shine wanda idan aka ce miki Allah ya ce kaza, kina dariya wa ayan Allah. Irin wannan zuciyar ne zaki iya kashe mutum, zaki iya duk, zaki iya kona jariri. Irin wannan zuciyar ne irin wata mata a wannan azumin fa, a wannan Ramadan din, miji ya bata aron kuɗi naira 400,000.
Sai ya ce jari ya lalace, ya ce mata, ya naga kuɗin na ya kai da shi ne? Da ta ga zai tuhume ta, ta nemo wasu yara ta ba su 70,000 su kashe shi. Nuna ba shi ne irin zuciyar da zaki je asibiti a je ki ɗauki nama ki sa a haila ya kwana a haila, ɗanyen nama a cikin al'auranki a haila ya kwana, ki cire ki busar da shi, ki daka ki yi abinci ki ba mijinki ya ci. Kai, wannan zuciya bata bushe ba? Alamun zuciyar malam ya tsaya min a kai. Alamun zuciya mai matsala. Idan za ki gane kina da zuciya marasa kyau, na farko akwai sauƙin fadawa cikin haram wajen aikata zunubi. Nan da nan ba kya tsoron Allah, komai zai iya ɗiban ki, ba kya shakka. Akwai matsala. Na biyu, mutum ya ji zuciyarsa ta ƙyaƙyashe, komai zai iya yi, ya bushe zuciyar, ba imani a ciki. Mun gane wannan? Wannan kawai zan faɗa. Muna ganewa? Mun sani Nana Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakanta ba? Ya sake ta ba? Waye ba da umarni a dawo da ita? Ba Allah ba? Saboda me? Saboda tana yawan azumin nafila kuma tana sallar dare. Ashe idan kika yadda da Allah akan rayuwanki, Allah zai tsaya miki. To zuciyarki mummuna, ta ya zaki ki wa yayanki tarbiyya? Me yasa tarbiyyar ƴaƴan, addu'a ma ba za ki iya yi mai kyau ba, sallah ba ki yi mai kyau, balle Allah ya yi wa ƴaƴanki albarka. Mijinki ya kawo haram ki ci, komai aka kawo zaki ci. Ke ce dillaliya mai cinye waras. Eh, dillaliya uwar cinye waras ke ce. Wanne ne? Eh, cinye waras. Ba ki taba jin Hausa ba ko? Eh, karya balance. To kin san karya balance? Kun san karya balance? Yawa, su da yan cinye waras ai suna su kenan, cinye waras. A kawo ki kwanta akai, ki ce ke karki dame ni, mu haɗa gaban Allah. Eh, kin san bata san Allah ba, mu haɗa gaban Allah. Ke ce wanda yarki za ta je ta yi zina ta kawo miki kuɗi ki karɓa ki sa. Ke ce wanda za ki je ki sa yarki ta je gaban boka waya ɗaure shi. Kina nan tsohuwa da ke kin kusan mutuwa, amma kin iya duk wata kulle-kullen masifa da bala'i. Kawo fatiya mai kyau baki iya ba, shekaru ya fi 60. Ki je makaranta ki zage wayanda suke zuwa makaranta, duk wani malami ki zage shi. Ba za ku gode musu ba, ba za ku sa musu albarka ba. Ƴaƴan mu ƙarfe nawa suke sallah? Wani sutura suke sa su yi sallah? Kin zo sahu a masallaci, kina can kina nan, kina can kina nan. Ki zo ki zauna sai gulma a cikin masallaci, ki ta gulma. To irin wa'annan halayyan namu shine ke ɓata ma ƴaƴanmu tarbiyya. Wayannan halayyar namu a matsayin mu na iyaye mata, matuƙar ba mu gyara shi ba, mun daina zagin mazajenmu a gaban ƴaƴanmu, mun daina damba da mazajenmu a gaban ƴaƴanmu, mun daina gulman mazajenmu a gaban ƴaƴanmu, to ba za su taɓa yin daraja ba, mu ma kuma ba za mu yi daraja ba. Ke wayannan ƴaƴan da kika ɓata ne da maganganu irin naki, su ne za su yi miki addu'a idan kin kwanta kin mutu? Hanyar addu'a kika koya musu balle su miki addu'a? Tsakani da Allah, da fatan kin san muna goman ƙarshe. Saura yau akalla ba ƙasar ba kwanaki 4 ko 5. Kina da rabo a ciki da ikon Allah in Allah ya ga dama. Me ne mijinki da baki roƙe shi ba farkon azumi da kuke da matsala, wallahi ki je gaban shi ku warware. Wallahi tallahi ki je gaban su ki warware. Kishiyankin nan ku warware, ƙawarki ki warware, maƙotan nan ki warware. Ba faɗuwa ba ne. Mu sani cewa girman kai ne ya fitar da shedan daga aljanna. Muna ganewa? Ku sa Allah a gaban ku, ku ji tsoron Allah. Ba faɗuwa ba ne, ba faɗuwa ba ne. Yanzu yanzu baki san ko zaki mutu ba. Ranar yaushe ne? Ku tambaye malam, bai yi tafsiri ba, ina jin shekaran jiya bai yi ba. Muna sahun masallaci da ni da ita da isha'i, ina tsakiya tana ƙarshe. Su malam ɗin nan su suka ce min in je masallacin, ana ta complain sahu baya yi. Na ce zan je, ashe don mu je mu sallama da ita ne. Na je ranar farko, rana na biyu na je, kawai sai na samu tana sahu, ta taso daga inda take to ta same ni. Tana kira na anti, ina kiranta Ummi Miss. Ta ce min anti, na ce mata na'am. Ta ce min a kwana biyu ban ganki ba, kaza kaza. Muka sha hannu muka yi waye waye. Can sai aka zo wasu suka zo, na tashi muka ida da sallah, ta sake zuwa. Na tambaye ta ya mijinta, ta ce mijinta baya jin daɗi da wata ƴarta yana ta nema na wanka mishi abun daɗi ya ci. Na ce ya baki kira ni ba? Sai ta ce min kai da da shi, jiki yayi jiki, shi ne fa ba shi da lafiyan, shi ne fa ba shi da lafiyan. Muka yi wasa muka yi dariya. Sai ta ce la mutane fa sun watsa a masallaci. Sai na ce ni kuma gashi ba hanyar mu ɗaya ba, ke za ki bi ta bayan nan, ni zan bi ta nan. Ta ce min to anti baba. Na ce mata bye bye Ummi Miss. Hakan nan da kuka yi, anti bye bye. Na ce mata Ummi Miss bye bye. Ta wuce ta tafi. Ga ta nan da ita muka je ta'aziyya. Muna zuwa ta'aziyya wani gida, sai ta ce mun an ce fa Ummi ta faɗi a masallaci. Da na ce a ba Ummi ba, mun yi isha'i. Ta ce ina kamar tsakan dare ne. Sai na ɗauki waya, ta ce mun gwada waya. Sai na ɗauki waya. Ɗaukan waya da zan yi kawai sai na kira wayanta, sai na ji ansa, sai na ce Ummi Miss. Sai yar ta ce ba ita ba ne, muna asibiti. Na ce kan dai ta faɗi da gaske? Ta ce ta faɗi. Sai muka juya mota da ɗana yana waje yanzu, muka juya mota sai muka je asibiti.
Muka same ta, wallahi zaki ɗauka tana bacci, ba alamun ciwo a jikinta. Babu alamun ciwo a jikinta, tana kwance da alƙalan lafiya fes, zaki ga ta tana bacci, amma bacci ko ta shiga koma. Daga nan da ta shiga koman nan, na tsorata, na ce mata mu tafi. Na tsorata, na kira yar a waya, na ce ki dinga mata kalmar shahada kunne, dan na ga Malam Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama, da ya shiga koma, cewa aka yi matar shi dinga masa kalmar shahada, sai na ga bakin shi yana motsi, sai na ce ta dinga mata kalmar shahada a kunne. Aka zo ana yi, da aka ɗauke ta daga wani asibiti aka mai da ita wani asibiti. An je an mai da ita wannan asibitin, an je sha wurin za a zare rai. Da asuba ƙarfe 5 ya kusa da sake kira, suka ce tana kuka, ta ce yadda kika battan nan dai momi har yanzu haka take. Na tashi da safe zan je wani darasi a wani masallaci, na ɗauki waya, sai kawai na ga miss calls ɗin tsoro. Ai ban kira kowa ba, jikina na bari, na ce ta cika. A sai ko ta cika. Da aka zo sallah, shi limamin abin da ya ce shine za mu yi mata kabbarori guda biyar saboda darajar ta anguwa. Mata ma da suka zo sallar sai kin gansu, ballantana maza. Kowa shaidar ta yake na alkhairi. Ke kin san ina zaki mutu? Wannan ta mutu a hanyar gidan boka, wannan a zaranda a gaban makiri ta mutu. Ke ba kya tunanin inda ajalinki zai yi? Ba kya tunani? Kin warware da Allah kuwa kawana? Wallahi ki warware da Allah. Ba cin bashin Allah ba. Ki warware da Allah, mu ji tsoron Allah bayan Allah. Mu ji tsoron Allah fa. Ki gani, mu tuna ni'iman Allah kawai na musulunci da ya mana. Wallahi alhamdulillah ala ni'matul Islam. Allah ya mana albarka. Allah ya saka mana da alkhairi, ya wa ƴaƴanmu albarka, ya wa malamanmu albarka, ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayin da ya alƙawarin ƴantarwa a wannan wata. Ya Allah ya sauwaƙa mana wannan tsanani na rayuwa. Allah ya ƙara mana danƙon soyayya ga mazajenmu, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal, ya musu albarka, ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Da wanda nake cewa fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam ya tsaya mu akai.